Bayan an shirya ni, ciyaman gidan wasa ya siya min sabbin kaya da takalmi, ya ɗauke ni ya kai ni wajen Alhaji Nasiru. Alhaji Nasiru ya keta min haddina, ta yanda aka yi rufa-rufa aka ɗauke ni aka kai ni asibiti. Alhaji Nasiru ya ɗau nauyina na tsawon sati ɗaya a asibiti, ta yanda na dawo gidan wasa bayan na warke na ci gaba da wasa. Alhaji Nasiru kowane garin Allah ya waye yana ɗaukar ₦10,000 yana bani matsayin abinci da kuma kuɗin wanka kafin na hau fulo. Sai kuma Nas, shi ne ƙaddarar rayuwata. Rahama ta share hawayen da yake ci gaba da gangarowa a fuskanta. Ta ce, na so Nas, na ƙaunace shi. Ina son Nas tamkar rayuwata. Alhaji Nasiru duk da yana min duk abin da nake so, amma ba na son shi tamkar yadda nake son Nas. Alhaji Nasiru, wata rana za a yi zaɓen chairlady na gidan wasa. Alhaji Nasiru ya ce yana buƙatan a sa ni a ciki. Sai ciyaman ya ce na yi ƙanƙanta kuma ban daɗe da fara yin wasan nan ba. Ya ce zai kashe ko nawa ne na zama chairlady. Ya samun kuɗi ya kai kimanin naira miliyan 3 yadda na ci zaɓen chairlady a gidan wasa. Sunana, na yi ƙaurin suna a gidan wasa. Na yi ƙaurin suna sosai a gidan wasa, ta yadda kowane burin ciyaman na gidan wasa ya mallake ni. Saboda na iya mamin, na iya rawa, sannan kuma gani da ƙarancin shekaru. Gashi ina da kyau sosai. Amma saboda alƙawarin da na wa ciyaman ɗin gidan wasa, ban taɓa zuwa kowane gidan wasa ba. Na so Nas. Nas shine ƙaddarar rayuwata, shi ya fara tarwatsa min farin ciki na. Na kama gida a wani ɓangare daban ina rayuwa. Na ɗauki Nas na kai shi gidan. Nas baya sa kaya ya ƙara maimaitawa. Na siya wa Nas mashin. Kullum ina so in ga Nas cikin farin ciki. Nas ɗan wasa ne kamar yadda nake 'yar wasa, amma na 'yanta Nas, na hana shi hawa kan fulo. Sannan na siya masa mashin, sai dai kawai ya yi wanka ya taho gidan wasa ya zauna, ya anshi duk abin da yake so. A gun mai kaza kuwa na bada kuɗin kazan Nas, kullum sai ya karɓa. Gun mai sha'i kullum sai ya karɓi abun da yake so ya ci. Idan dare ya yi, muka tashi gidan wasa, sai Nas ya ɗauke ni a mashin mu koma gida. Ana nan na kamu da ciwon sanyi wato infection, har ƙuraje suka feso a gabana, ta yanda bana iya rawa, bana iya zama, bana iya yin komai. A nan Nas ya nuna min asalin fuskar shi. Nas ya fara ɗauko 'yan mata yana kawowa ɗakin da nake. Na wahala sosai. Dukan yau daban, na gobe daban idan har zan yi magana akan abin da yake yi. Kuɗin da ke hannuna sanda ya ƙare tas akan jinya. Ciyaman gidan wasa kuwa ya ce shi ba abin da zai min saboda wasa nake yi a biya ni, kuma yanzu ba na yi. Ba wani kuɗin da zai iya ɗauka ya bani. A haka na dinga ci gaba da ƙoƙartawa har kuɗin hannuna suka ƙare. Nas bai kore ni a ɗakin da nake ba, sannan kuma bai canza halin shi ba. Abinci ko sai ya ci ya rage da wannan 'yan matan da yake kawowa nake iya ci. Ina da wata ƙawa a Kaduna, a nan Dankwata take zaune. Ta kirawo ni ta ce akwai wani mai maganin gargajiya a nan Kaduna. Idan har zan iya, na zo na yi magani a gunshi. Na ce mata to babu damuwa, amma ban da kuɗi a hannuna. Zan ƙoƙarta in zo. Akwai wani waya a hannuna, shi kaɗai ya rage min. Na sai da shi naira 60,000 na zo Kaduna. Sanda na shekara ɗaya ina jinya, a hannunta nake zaune. Ita ke min komai har sanda na warke. Lokacin da na warke, ta ce bai kamata na ci gaba da zama a haka ba. Akwai gidan wasa a nan Kaduna da kuma Maraban Jos. Na ce mata bana ƙaunan gidan wasa. A nan mahaifiyata ta rasu, a nan aka haife ni, a nan na wulaƙanta, a nan na tozarta, bana ƙaunan abin da zai sake kai ni gidan wasa. Ta ce babu damuwa. Daman ita 'yar good evening ne. Kullum da daddare za ta yi wanka ta fita, da safe kuma ta dawo. Idan har ba ta samu kwastoma ba, sai dai kawai ta dawo da daddaren. Sai na ce mata to me zai hana ni ma in dinga binta muna zuwa gun. Ta ce to da ya fi ma, saboda in samu kuɗin da zan dinga riƙewa a hannuna. Ita ma kar wata rana ta zo ba ta da kuɗi. Rahama ta ja dogon numfashi. Ta ce to ka ji labarina, dalilin da ya sa na tsani soyayya kuma ba na ƙaunar yin soyayya. Khalid da ke gefen da ya ja numfashi ya ce to babu damuwa, ki kwanta ki bacci. Insha Allahu gobe za mu ci gaba da magana. Rahama ta ce to, ta kwanta. Jifa jifa idan ta juya za ta kalla Khalid yana sallah. Har gari ya waye. Da safe ta ɗauki jakanta, bayan ta yi wanka ta shirya ta ɗauko jakarta ta rataya. Ta ce to ni zan tafi ko? Ya ce ban gane ba, ina za ki je?
Ta ce, "Saboda jibi ne birthday na. Daga yau ba zan sake fitowa waje ba har sai na kammala bikin birthday na." Ya ce, "Don Allah kar ki tafi. Ni da son samu ni ki zauna a nan hannan da kwana 3 in kammala aikin da ya kawo ni, sai mu tafi garinmu can na kama miki gida." Ta ce, "A'a wallahi bana buƙata. Kawai zan koma inda nake sana'a, idan na gama birthday na zan fito in ci gaba da sana'a na." Khalid ya taso ya zo ya durƙusa a gaban Rahama, idon shi yayi jazir, alamun yayi kuka, tun dare yake kuka. Rahama ta kalle shi, ya ce, "Don Allah Rahama, kar ki tafi ki bar ni." Idan wannan ne farkon shigowanka cikin wannan tashan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Sannan idan wannan shine farkon shigowanka wannan tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zaran mun saki 'Yar Bariki kashi na 5 zai riske ka. Sannan kuma idan akwai wani ƙorafi ko kuma wani sharhi akan wannan littafi, ku ajiye mana shi a comment section. Na gode. Ni ce taku Fatima, mai son kasancewanku cikin farin ciki kullum.